Ina gode mai girma shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu bisa karrama ni da yayi a matsayin aka ce a zaman da muka yi da shi, wanda gaskiya duk wanda yake cikin fadar shugaban ƙasa ya ga abin da aka mun kuma ya yaba. Shugaban ƙasa ya karrama ni, ya karrama ni fiye da tsammanin duk wanda zai tunani.
Wajen zama ba ne, baka da shi ne.
Shugaban ƙasa ya karrama ni, ya dan da tun lokacin muna campaign yake nuna yana appreciating din ko kuma yana ƙaunar abin da nake yi, yana kuma godiya. To wannan karan ma da naje, wallahi na ga bai canza mun ba, a yanda yake nan haka yake. Ya gode, ya gode da gudunmuwa da aka bashi, kuma in Allah da gudunmuwa da aka bashi nan ba za a yi da na sani ba. To ni dai a gani na da izinin Allah, ni na gode, na gode abin da iya ma abin da aka mun, saboda ce shugaban kasa ya kira ka ko ya zauna da kai zama na musamman wanda ba kowa ke yi da shi ba. Wani sai dai a zo cikin gurin taro a zauna da shi. Ni an shiga da ni an zauna, an tambaye ni abubuwan da nake da mai aka cewa suke yawo a ƙasa wa'inda na sani, kuma na faɗa an ce in Allah ya da za a ɗauki mataki. Duk da dai dama ana kan ɗaukar matakin, don ba abin da ya fi damuna illa in ji talaka na cewa yana shan wahala. To yawanci dukkan mu nan mun san abin da ke faruwa na abubuwan da suka faru ya ba komai, amma za ka rubuta ai da yake cewa ranar naku ya gama aiki sai kuma lokacin kamfen. To gashi dai wani ikon Allah, Rarara da shi ake gwamnati ko kuma Rarara yana cikin gwamnati kace kace. To na san duk wani dan manhaja ta TikTok wanda ke mana fatan alkhairi zai daɗin wannan.